Haka da fatan mun yini lafiya, muna cikin ƙoshin lafiya. A wannan dare zan nuna muku hanyoyin da za ku ringa bi domin ku ringa samun $20 kullum ba tare da kun sha wahala ba, kuma ba tare da kun ɓata lokaci ba. Wato wannan hanya ba wai abu bane ba mai matuƙar wahala, illa yacce za ku ringa yin scalping trading domin ku ringa samun riba $20 a kowace rana. Abin da nake buƙata da ku shine ku danna mana liking, subscribing, sannan ku yi sharing ɗin wannan channels ɗin domin mu ci gaba da kawo muku abubuwa masu muhimmanci a kowane lokaci. Kuma ku kalli wannan bidiyo har ƙarshe, saboda ta haka ne sakayyar da za ku iya mana akan wannan ilimi da muke baku. Yanzu a gurguje, idan ka shigo cikin Chrome, za ka zo kai haka, ka sa Dex Screener. Idan ka zo ka sa Dex Screener, ga shi Dex Screener ta fito. Wannan shine ainihin main pages na Dex Screener, wato shine babban feji na Dex Screener, wato gaba ɗaya. Yanzu ga shi Dex Screener tana performing na security check, na security verifications, wato sai an riga da an yi verifying ɗinmu, an gano ba wai bot bane ba, sannan za a bamu dama mu yi amfani da Dex Screener. To abin da ake dubawa idan ka shigo wannan guri, ana duba tokens wanda suke trending a cikin 6 hours ko a cikin 1 hours ko a cikin tsakanin dai 6 hours da 1 hour, tsakanin 6 hours da 1 hours da 24 hours. A nan ake duba tokens domin yin wannan strategies ɗin da mutum zai ringa samun $20 kullum. Kun gane? Sannan abin da ake buƙata shine, bacin wannan strategies ɗin da kake so ka gina wa kanka, yana da matuƙar muhimmanci, saboda wani zubin ko da a ce kasuwa ta faɗa wani hali na matsala, mutum zai iya amfani da irin wannan strategies ɗin ya samu ya ringa shiga da fita kasuwa domin ya samu alkhairi. Abu na farko da ake fara yi shine me za ka yi investing a cikin wannan kasuwar, wanda wannan shi ya shafi ilimi ne na budget, wato money management, yacce za ka raba kuɗinka. Sannan abu na biyu, yaya za ka tare, za ka taƙaita wa kanka asara, wato ko da a ce asara ta tashi, wane hanya za ka bi domin ka taƙaita wa kanka wannan asara. A yanzu a cikin wannan tokens ɗin za ka duba tokens wanda yake market cap ɗin shi bai tafi irin very high ba, wanda market cap ɗin kamar bai fi irin alamun daga $50,000 zuwa $100,000 zuwa $200,000 haka dai yayi. Saboda me? Idan ka duba wannan tokens ɗin, su ne tokens wanda za ka iya samu ko dai tokens ya kai 24 hours da ƙirƙira, ko dai tokens ya kai irin 30 hours da ƙirƙira, ko tokens ya kai 6 hours da ƙirƙira, ko kuma tokens ya kai 1 hour da ƙirƙira. Sai dai kuma mai abin da ake buƙata shine mutum dole ya ɗauki tokens wanda yake da volume, sannan kuma wanda yake da positive sentiment, wato jama'a suna iƙirarin tokens ɗin zai yi bullish ne. Yanzu a misali sai mu zo mu ce idan muka danna 1 hours trending, muna so mu samu tokens wanda suke suna daga cikin wanda suke yin trending a cikin 1 hour. Yanzu a misali mu ɗauki wannan ADHD ɗin nan. Muka ɗauki ADHD ɗin nan, za mu kalla yana da awa wannan awar shi 2 da ƙirƙira. Kun gane? To sai mu ce a misali za mu ɗauke shi domin mu nemi wannan abu. Na farko abin da na ce muku ku fara kalla shine volume. Yanzu idan muka kalla, za mu ga tokens ɗin yana da 1.2 billions volume, sannan kuma buy volume yana da 643K. Kun gane? To abu na biyu, sannan kuma wannan tokens ɗin shine na tara a Dex Screener, shine tokens na tara a Dex Screener wanda ake sa musu kuɗi, yana daga cikin trending na tara. Sunan shi kuma Millions Coded ADHD Sol. Kun gane? Sannan sai abu na biyu da aka zo sai nan wajen transactions. Transactions shine zaka ga yaya ake shiga da kuɗi, manyan kuɗi suna shiga, new investors suna shiga, sannan ana shiga in second, sannan wani irin transactions ake yi, wash trading ne ko kuma ba wash trading bane ba. Kun gane? Sannan sai nan gurin da ya zamana chart. Chart kenan, yaya zaka ga a ina ya kamata ka sami entry. Yanzu idan muka kalla, za mu ga wannan tokens ɗin a chart ɗin shi da yake, idan muka mai da shi 5 Minute, 15 minute time frame yana da organic chart, saboda an samu selling pressure, an kuma samu buying pressure, kun gani. Sannan idan ka mai da shi 5 minute, za ka gani still har gashi har da sai da ya taɓa dawowa 90K ya kuma juyawa, kun gane. To bacin duk ka duba wannan abun, sai still ka dawo nan wajen transaction. Sai kuma wani abu mai muhimmanci shine holders. Idan ka kalla, an zo gaɓar da nake so, saboda mai tokens ɗin yana da strong holders, tunda holders ɗin 1,479. To sai dai kuma wani abu, ba mu san su waye holders ɗin da suke riƙe da wannan tokens ɗin ba. To bacin duk wannan bayanan da nake yi muku, za ta kai inta har na gaya muku dabarun da za ku ringa samun dala 20 ɗin daga kan irin waɗannan tokens ɗin wanda suke da holders mai ƙarfi, suke samun hyping na community, sannan kuma suke da organic chart, suna da transactions mai kyau, sannan kuma mai suna da volume mai ƙarfi. To yanzu bacin ka duba wannan abun, abin da za ka yi shine za ka iya ka kwafi wannan address ɗin. Idan ka kwafi address ɗin nan, sai ka shigo cikin Telegram. Idan ka fara shigowa cikin Telegram, abin da za ka fara yi, za ka fara pasting ɗin shi domin ka gano how many fake holders, how many real holders suke cikin wannan tokens ɗin. Saboda a duk lokacin da aka zo ana neman irin wannan strategies ɗin, to ba a duba tokens wanda suke suna da fake holders. Yanzu idan ka duba, za ka ga wannan kusan holders ne na gaskiya, saboda 16% kawai shine yake hannun fake holders, kuma 227 wallet ne. Wani tokens ɗin za ka ga wallet sun kai kusan guda 500, 1,000 suna riƙe da 70 something percent. Wannan tokens ɗin ba sa aiki a wajen irin wannan strategies ɗin. Kun gane? To sai nan gurin shine wajen Twitter handles, za ka je domin ka duba menene ake cewa a kai, sannan kuma posting ɗinsu na farko mutum nawa ne suka kalla, wanda a haka ne za ka gano tokens ɗin zai yanzu kamar wannan 25 minutes da yin posting, amma ku duba mutum 1,300 da wani abu. To idan ya zamana a ce ana kalla, ana kalla sosai, haka shine zai sa tokens ɗin ya tafi viral. Kun gane? Ya tafi viral. Haka ne zai sa ya tafi viral token ɗin. Kun gane? Yawan yacce ake kalla, saboda me za a yi ta pushing ɗinsa idan aka samu marketing mai kyau. To yanzu a misali, bacin ka gama duba wannan abun, ka ga ka yi analysis tokens ɗin nan yana da kyau, ka zo ka duba holders, ka zo ka duba DEX, ka sami entry, ka duba on chain, ka yi masa on chain analysis nan gurin wajen holders, ka duba kowace wallet, wallet tana ɗauke da matsalar kaza, wallet kaza tana ɗauke da matsalar kaza. Sannan gashi dev ɗin gaba ɗaya 2% ya bundles, gashi 0.01 ya rage ma bundles, duk sun riga sun siyar. Snipers 3% suka riƙe sun siyar. First 20 wallet 14% ne, shi ma sun riga da sun wannan. To sai ya zamana a ce kamar jarinka, capitals ɗinka ya kai dala 100. Idan ya kai dala 100, sai ka ce to za ka yi amfani da 10% na capital ɗinka domin ka nemi 50% na wannan tokens ɗin. Shine ƙa'idar. Za ka ce za ka yi amfani da 10% domin ka nemi 50%. 50% na wannan tokens ɗin, idan tokens ɗin ya koma 280, ka sami 50% kenan. Kun gane? Sai ka ce to za ka nemi 50% na wannan tokens ɗin, wanda idan ka sa $10, ribar dala 5 kenan ka samu. To bacin ka yi wannan, sai ka ce to stop loss ɗinka shine idan tokens ɗin ya dawo, a misali ya yi maka minus kamar minus 20 na wannan $10, kaga zai zama $2 kenan. To za ka ce kana iya risking ɗin $2 domin ka nemi $5 riba. To duk yacce ka shiga ka samu ribar $5, sai ka kuma fitowa, sai ka yi amfani da strategies ɗin nan, ka duba tokens wanda yake ba shi da wani problems, ka kuma ne wannan, to za ka iya yin trade huɗu kana neman 50%. Za ka iya winning ɗin uku, ka yi loss ɗin ɗaya, ko kuma ka yi winning ɗin huɗun. Wannan shine hanyar da za ka nemi $20 kullum a sauƙaƙe, ba tare da mai ka ɓata wa kanka lokaci ba. A duk lokacin da ka ɗauki tokens wanda yake da holders, tokens wanda yake da volume, buy volume, tokens wanda ake shiga transaction sosai, tokens wanda yake da flyer mai kyau, yake da strong community a X, yake da Twitter sosai. To bacin duk wannan kuma sai abu last last shine narrative.
Domin ka gane wani trend ne yake kan wannan tokens ɗin, shi ma abu ne mai muhimmanci. Sai ka zo ka sa stroke LOR a wannan bot ɗin. Idan ka zo sai ka danna haka, sai ka danna, sai kai ƙasa. Idan kai ƙasa, ka gani ADH token millions coded, write the viral claim that ADH hyperfocus destined people for million status. To ka gani, kamar wannan tokens ɗin yana da narrative ne akan mental health expert wata da ta yi magana akan hyping ADHD obsession as a wealth superpower. To sai aka ƙirƙiri wannan tokens ɗin. To kaga za ka iya cewa wannan tokens ɗin ko dai ba shi da trending mai ƙarfi, amma kuma me, idan ka tashi sai ka je ka fara nemar, sai ka tabbatar tokens ma ka fara duba narrative ɗin domin ka gano trending da narrative ɗin da yake kan shi yana da ƙarfi wanda zai sa ya ci gaba da continuations, ya ci gaba da tashi, yana tashi har ka nemi 50% ɗinka ka fita saboda volume mai ƙarfi da yake kan wannan tokens ɗin. Kada ku gaji da mu, ku danna mana liking, subscribing da sharing domin ku ci gaba da amfanar wannan channel. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na gode.